Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ko channel tamu ta Shaukat Computer domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa, kashi na 9, inda safa da suka gabata mun yi darussa guda uku. Yau kuma za mu tashi akan safa na 15 kenan a ko 14 kenan. Za mu tashi akan menene sensor na gaba, shine proximity sensor. To, menene wannan sensor? A proximity sensor is a device that can detect or sense the approach or presence of nearby object, and for this it does not need physical contact. There are different kind of proximity sensors. Some of them are list. Wato shi proximity sensor wani na'ura ne da shi kuma yake iya ganowa ko ya ji abin da yake kusa da shi. Sensor da yake iya gano wani abu da yake kusa da shi ba sai ya taba shi ba, kawai abin ya zo kusa da shi kawai zai detecting, sai ya gane nearby object, kowane irin abu da yake kusa da shi. And for this it does not need physical contact. Don haka shi ba ruwan shi da sai ka je ka ɗaura shi a jikin wani abu ya taba, a'a, kawai ya zo kusa da shi zai ji, sai gano akwai abu kaza. There are different kind of proximity sensor. Akwai sensor irin wannan da yawa, ya ce ga wasu daga cikinsu. Na farko, inductive proximity sensor kenan. This type of sensor is used to detect nearby metallic object. Shi inductive din ana amfani da shi ne don a gane wani abu da yake kusa da shi, amma abin na ƙarfe, na ƙarfe. Misali yanzu idan an yi amfani da wannan sensor, a ce misali kamar aka kana so a shiga gidanka ko makaranta ko irin na bank, kana so ka gane cewa a jikin mutum misali akwai ƙarfe ko babu. To in ka kawo wannan sensor, bayan ka haɗa shi ka kawo kusa da shi, zai iya reading ya nuna maka cewa akwai ƙarfe, shi dai ya ji ƙarfe a kusa da shi. Ko irin na wato bomb ɗin nan da ake a wannan, to ya yi detecting ɗin, idan har akwai wani abu na metal a kusa da shi, to zai gano shi. Ana kiransa wannan inductive. Sai ya ji, to sai ya faɗa ma, ko ya ihu, ko ya ƙara, ko ya kunna wuta, ko mai gurgune da aka sarrafa shi. The sensor creates an electromagnetic field around itself. Sai wannan sensor ya kirkiri electromagnetic field a kusa da shi, gonan mayan ƙarfe, or on a sensing surface, ko kuma ya kirkiri a gonan mayan ƙarfe din a inda ya ji wannan abu, sai ya nuna alama. To gwargwadon yadda aka kera shi, sai ya bayyana wa mai amfani da shi akwai wani abu na ƙarfe a nan. Na biyu kuma, wannan sensor ana kiransa capacitive proximity sensor. This type of sensor, irin wannan sensor kuma, is used for detection of metallic object and non-metallic object. Shi kuma ana iya amfani da shi don a gano abin da ya shafi ƙarfe da kuma abin da ba ƙarfe ba, roba ne, menene. Yanzu akwai sensor irin wanda in ka zo misali yanzu inda nake ɗin nan, a ko da yake ba abin gani ba ne, misali sensor irin na ƙofa, in ka zo kusa da shi sai ya ji cewa wani ya zo kusa da shi. Misali zai kunna maka wuta, ko kuma ya yi ƙara, ko kuma ya yi dai wani abu haka. Duk umarnin da ka bashi gwargwadon circuit ɗin da aka shirya mar, ka ce ya yi ƙara, ka ce ya recording misali, ko harbi ka ce ya misali a ce an shirya mara wani abin da zai ji wa mutum ciwo, idan ka ji mutum a kusa da kai kawai ka harbi wajen misali, kaga sai ya yi kawai automatically ba tare da sa hannun mai shi ba. To ana kiransa capacitive. This type of sensor is used for detection, kuma mun faɗa metallic da non-metallic duka yana sensing. Kamar a ce maka yana koda glass ya ji zai nuna akwai glass, in akwai katako zai nuna, in akwai roba zai nuna misali. Abu na gaba, photoelectric. Akwai photoelectric, wato proximity sensor. This type of sensor is used to detect object. Shi wannan kuma yana gano wani abu, a light source, kamar in ya gano wuta, duk lokacin da ya ji hasken wuta sai ya yi aikin. And receiver are the main component of such sensor. Kuma akwai receiver a jikin irin wannan sensor, shine ma asali abinsa. Duk lokacin da ya ji wannan abin, ya ji haske, receiver sai ya karɓi wannan hasken, kamar dai irin yadda muka faɗa a jikin su TV.
Akwai sender ɗin, akwai receiver. To lokacin da ya ji a photo, me photo? Haske, sai ya karɓa, sai ya maka wannan aikin, sai ya nuna akwai haske a wajen. Ko irin nasu solar, lokacin da ya ji haske sai ya kashe kansa, in hasken babu ya ɗauke kuma sai ya kunna. Abu na gaba, magnetic, ma'ana akwai magnetic proximity sensor. This type of sensor uses an electrical switch that is operated based on the presence of permanent magnet in a sensing area. Shi irin wannan kuma ana amfani da shi ne ko kuma yana kirkiran, ana sa masa electrical, yana amfani da electrical switch, yana amfani da wani switch that is operate, yana amfani, yana iya kunna kansa ko ya kashe based on the presence of permanent magnet. Idan ya ji akwai permanent magnet a kusa da shi, sai ya kunna ko sai ya kashe, ko ya kunna ko ya kashe. Ma'ana irin wanda yake sensor da yake cikin misali keke, in ya ji magnet ya zo kusa da shi sai ya harba ko kuma sai ya kunna layin nan. In ya magnet din ya wuce sai ya kunna layin nan. In ya zo, ma'ana irin sensor da yake cikin wannan e-bike, zaka ga akwai hall sensor guda uku. To suna irin wannan aikin. Kawai in ya zo magnet ya zo kusa da shi ne zai aiki. Akwai wanda kuma magnet in ya zo kusa da shi zai kara ko ya ihu ko ya ma wani abu. To wannan duka ana kiran su proximity sensor, sensor da yake lura da abin da yake kusa da shi. To ga hotonsa, amma wannan inductive ne. Sai kuma ultrasonic sensor. Menene ultrasonic sensor? A zamanin nan da yawa daga cikin mutane suna amfani da ultrasonic sensor, suna yin abubuwa da yawa, ta yadda kuma kamar yadda na faɗa, akwai wasu akwai mubalaga. Yanzu da muna da wani ɗalibi, ina ga yana da musharaka da mu, amma yanzu ina ga baya ko tare da mu. Da yana cikin group namu, wanda zaka ga ina ga ko ɗan Kano ne, wanda kwanaki na yi magana ya yi abin nan irin glass ɗin nan wanda ake amfani da ultra sensor. To in kai irin wannan abin a matsayinka na mai koyan abu, kana faɗi ka tashi, matsalan da muke samu, kai asali ma suna ma ka ɗauki sunanka ma ka ce injiniya ma kuskure ne. Ka ce wa kanka ma injiniya wane, shi ma kuskure ne. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu. Saboda haka duk da ba wani abu ne za a ce na addini ko ne abu, amma akwai yaba kai. Domin ma'anan injiniya, injiniya title ne wanda makaranta ne take ba mutum, ko kuma wani matsayi ne ake ba mutum, kamar a ce a mutum doctor, a ce a mutum professor ko. To shin baka kai wannan din ba, baka yi karatu ba, ba baka shaida ba, ba gwada ka ba, duk da irin dama abubuwa na Najeriya ko karatun lek azum, ka yi da ka je ka yi rubuce-rubuce a baka da wannan dan wannan. Wani din ana cewa injiniya, amma injiniya ne kawai na abin da ake cewa quack engineer, injiniyan bogi. To amma duk da haka dai ka yi dai wannan matsayin, ka yi karatun tukun a baka. Yanzu misali, ni na san cewa ina engineering, amma ba dukkan wanda yake engineering ba ne za a ce mar injiniya. Mu dai mun saba muna faɗa me ma'anan injiniya shine mutumin da ya yi karatu, ba a kan hanya ya koyi abu ba, ya koyi abin ta hanyar karatu, sai ya lakanci abin, ya fahimce sa, sannan ya je gaban masu gwada sa, suka gwada, suka ba sa ijaza, suka tabbatar cewa ya iya, aka ce ka je ka yi ko ka koyar. Sannan kuma yana da daman da zai amfani da wannan karatun nasa ya nemo wa mutane sauƙi. Abin da in bature ne zai iya sayar da shi 10,000, shi zai iya nemo maka shi a 8,000. Abin da ba za a iya samu a kusa ba, shi zai iya kirkira wa mutane ya cire saboda ya kawo mutane sauƙi. To fa sai ka haɗa wayannan abin duka tukun ya halatta a ce maka injiniya. Sannan ko ka haɗa duka wannan, a ƙa'ida ba za a ce ma injiniya ba sai an baka shi. Kamar misali a ce maka gwaniwa ne, kai ba baka gwanin ba, malamai ba su zo sun tabbatar sun maka ijaza ba, za ka ce ni gwaniwa ne? A sai dai sun maka wannan ijazan, profesa wane, dokta wane, kaza wane. To shi ma haka ne. Lokacin da kai wannan karatun ma ba zai yi faka cewa kanka injiniya ba. Kai digiri misali, akalla kana da digiri a cikin engineering, sai an je an gwada ka, an tabbatar ba na ƙarya ba ne, ba karatun let assume ba ne, ba theory ba ne, akwai practical. Domin fa engineering shi fa practical shine engineering. Sai an sa ka ka wani abu ko ka gwada wani abu ko ka kera wani abu, an yadda, sai a ce to shikenan, kai ma injiniya ne. To yanzu za ka iya zuwa shagonka, kantinka, inda kake, ka manna wannan nakan, aka ce injiniya, ka ce na'am, ka sa a farkon sunanka, a kira ka da shi. Kuma duk lokacin da ka je za ka yi kowane aiki, kana da shaidan cewa kai injiniya ne. In aikin ka ya lalace, an san kuskure ne wanda zai iya faruwa da kowa. Amma yanzu kai ba baka wannan shaidan ba, ba ka yi wannan karatun ba, kawai ka je ka yi dan diploman ka ko ka je ka yi dan wani digirin ka na sama da sama, shikenan ka gama, ka zo ka ce injiniya, ko kana tafiya ana cewa injiniya, kana cewa eh. To lokacin da fa ka zo kai wani barna, in ana bin ka'ida za a kama ka kuma a je a kulle ka. Kawai daga an ji title din injiniya din ma, sai aka zo aka ce ma ina certificate naka? Babu. Waye baka title ɗin nan? Babu. Kai ka ba kanka ko mutanen kan hanya ne suka ziga ka suka baka? Me ka sani a cikin engineering? Kai abu kaza ka kasa yin independent, za a iya kulle ka, saboda wato wani title ne wanda sai da ka'ida ake ba mutum. To yawancin mu za mu zo mu ce injiniyawa ne, wani ma fa sakandare ma bai gama ba yana ce a kansa injiniyawa ne. To an ji injiniyawa ne, sai ka zo ka haɗa dan wani abu, wani abu ne sananne wanda ake cewa inda addinance ne za a ce malumin min addini bidarura, dole ne ma ka san shi, kamar Suratul Fatiha ne a wajen dan musulmi, akwai wanda zai ce bai iya ba. To irin wannan abin sai ka ga mutum in ya zo yayi, sai ce a kansa ai ni ne injiniyawa ne, wani ne wanda ba irinsa duk Najeriya, duk Afirka irinsu ba irinsu, an ɗauke su ne kaza kaza, ya fita a Kano, ya fita a Jigawa, ya fita a Maiduguri, ya iya kere-kere, in aka je China ma sai an wawe shi. Da ma kar mu mayar da kanmu dolaye mana. Yanzu China da su suke wannan abin shekaru aro-aro da wannan turawan, wai dan kana nufin kayi wani abin da ma bai kamata ma ka ce na kirkiri abu ba, abin kunya ne ma ka ce na yi kirkiri abu. Kunya za ya kamata ka ji. In wani ya ce ka kirkiri abu ma, ya kamata ka watsa masa kasa a fuska. Oh, sutura ba ala wajil maddahin, saboda zai halakar da kai, zai yaba ka abin da bai ci a ce kirkiran abu ba. Kwanaki na mamaki, na ba yara irin project ɗin nan na irin wasu abubuwa da sensor suka je suka haɗa wasu abubuwa. To sai na ji har wani waje, kai, ɗalibai da suka haɗa abu kaza, da suka kirkiri abu kaza, ana ta wannan wani abu ne fa kawai wanda abu ne na watsa ƙwaƙwalwa kawai, dan kaɗan dai haɗa wani abu. Tabbas yana nuna dai ka shiga ilimin electronic ma, ka ɗan fara alifin bawun. To amma sai a ɗauki abin a kururuta, wani ma sai shiga media, shine a Facebook, shine a gidan waye, ni ne waye waye, dan gari kaza kaza kaza, wanda Allah ya bani baiwan kaza, na kirkiri kaza. Haka mutane masu ma da ba sani ba. Man takallama fi gairi fanni atabil ajaib, Laraba suka ce. In baka san abu ba, kar ka yi magana. Kai dan jarida ne, kai dan kaza ne, baka san wannan abin ba, ka ɗauka ka ruruta shi. Gwamnati kaza kaza a taimaka wannan, wayannan su ne, ko China aka kai su irin su daban. A'a, China din aka ce muku ba su da hankali ne? Eh, ka yi dan ƙoƙarin ka, ka zo ka nemo, ka ne ka samu irin wannan kamfanin ɗin, ka zo ka haɗa ma su kawo maka wuta su baka ma, ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Amma mu daina kururuta kanmu, mu kai kanmu inda Allah bai kai mu ba. Sannan kuma mutum ya je ya yi tayi din, ya ji shiru, ba a yaba shi ba, bai ga taimako ba, sai ya zo kuma ya fara: Najeriya dama haka ne, in bakin ciki, idan kai abu ma ba za su taimaka maka ba, ba za su baka. To me kai tukun za a taimaka maka? Kuma abin da kai ne dama kake kururuta kanka, ka bari wani ya dubi abin ya kururuta, kuma ka bari masu ilimi su yi magana. Akwai wanda abin da in ka gani bai kamata a yi magana ba ma, wanda ba sani ba sai su tab, ai wannan kaza kaza kaza, ya iya kaza. Yanzu kamar karatun da nake da wannan abin ma, wani haka zai ce tab, ai wannan ta wajen electronic, ai irin shi. Kaga me yasa? Saboda baka san electronic din ba. Dan abin da muka sani, Allah sarki, na resistor da capacitor, da dan karatun da muka yi da binciken mu, sai mu ma mu zo mu yi balligu anni walau aya, mu dan tunatar da wasu abin da muka iya. Shine fa abin da muke yi din. Idan ka dan samu wannan company da wannan, ka dan iya aikin su, sai ka zo ka dan hada su baka wani abu. Sannan aka dan ka maka wani gyara, saboda ka san wasu ka'ida, ka duba nan, ka duba nan, ka dan gyara. Amma mutum sai dinga kurara ka, sai ya faɗi wani abu, ai kaza kaza kaza, sai ya zama da kai kamar Nikola Tesla. Kaga idan mutum wawa ne kuma, in ya ji hakan shi kansa sai ya kumbura, sai ya ji shi fa ba dama. Shi yasa mai ladari yake cewa a wato abin nan akwai ba a son yaba mutum, saboda yaba wani zai ji kamar zai zama mar kamar izgili a suhuriya, zai zama mar kamar me Kamar a ce ma injiniya kaza, ai kai ne kaza, kai ne guru kaza. To kar ka yadda da irin wannan haukan, ka ce kai hankalinka daidai ne, kar a haukatar da kai. In so samu ne ma injiniya ma an faɗa maka, kar ka so shi kalmar injiniya ɗin, dan baka zama ba. Yanzu ni na san misali ina da diploma a EE, ina da HND ko kuma ina kan HND misali. Kaga a taƙaice zan iya shiga wani ɓangare na wannan, za a iya bani title in zama wato mai kula da misali a ce lab haka. To amma kar injini ne kaza, har ma akan hanya kamar irin wanda sun je Makka sun dawo, in baka ce musu Alhaji ba suna jin haushi. To ya ke ce min Alhaji da tsagwaron suna na ya kira ni. Haka wanda sun dan haddace Qur'ani in ba ce musu gwani ba. Haka wani dan malamin Islamiyya ya dan koyi arba'una hadis nasa da ladari, shi in ba ce mar akramakallah ustad ba, shi ma haka yana jin haushi. Wannan wallahi duk yana cikin rashin hankali. Idan akwai abin sai dole mutum ya ce ma kana da shi ne? Idan babu kuma dan an ce kana da shi ma sai ka ji daɗi ma ka zama mahaukaci yayi. Saboda haka irin kurara kai ɗin nan, ai ni ne na yi kaza, ni ne wanda na fara kirkiran abu kaza, abun kunya ne ma wanda yake cikin ilimi ya ji ka ce ka kirkiri abu kaza. Wannan ba kirkira ba ne, haɗawa assembling kawai kai ka ɗauko resistor da transistor da kaza kawai ka haɗa waje ɗaya ka jona, ka ɗan iya calculation ɗin. Wani ma calculation ɗin ma bai iya ba kamar ni misali. Kawai ka yi makaho makaho ko kurma kurma, ka haɗa wannan da wannan ya kawo wuta ya ta, shikenan shikenan. Sai ka zo ka kurara kanka ka ce ni ne kaza, a Najeriya ma irin mu uku ne, ni ne na kirkiri abu kaza. Idan mutum mai ilimi ya zauna ya dubi abin, babu wani abin kirkira, ina ma abin yake wai ma ya ci jinjiri. To mu daina irin wannan gaskiya, mubalaga din ba kyau. Kuma inda kake so shi Allah in ya ce zai kai ka wani waje, to ba sai mutane sun maka wannan ba, ba sai ka yi tallan kanka ba, za ka je wannan wajen. Idan Allah ya ce ba za ka je ba, ba za ka je ba. Idan taimako ma kake so nema a wajen Allah, eh, Allah zai turo mai maka. Amma in ka ce Najeriya za ta yi min, gwamnati za ta yi min, mutane sun ce kaza, na kirkiri abu kaza, in ka sa min hannu, to waye sa ka ka kirkira? Gwamnati ne ta sa ka, ba kai kai wa kanka ba? Ha, in kana da kuɗi ka yi wa kanka, ka gwada kanka, ka tsaya. Sannan kuma idan har abin da gaske ka iya, billahi lazi sha'a man sha'a ba man aba, sai an neme ka wataran, wallahi sai an neme ka. Kawai dai mutum yayi abin ya koya, ka tsaya ready, ana so ko ba a so, billahi lazi wataran sai daga Abuja an tura jirgi ya zo ya ɗauke ka. Amma in babu abin, muna kura da kanmu, muna ƙarya, muna kaza, ka rubuta a bayan rigan ka rubuta a jikin wani abin nan naka, wannan shi ne matashin injiniya da ya kaza, za a haukatar da kai, a hana ka yin abu. Kuma duk lokacin da aka kai ka wannan matsayin aka baro ka, ba za ka karu ba, wallahi ba za ka karu ba. Dan haka wani abin da kai ka iya ma kar ka nuna ka iya, sai dai a lokacin da ya zama dole, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, wani zai karu da kai wani abu. Amma in ba haka ba, kai gum, kar ka nuna ka iya wannan abu, musamman ka je inda kana bukatan ka karu, kai ma ka nuna kai ma baka iya ba, kai ma ɗalibi ne. A cikin 100 in ka samu uku ka karu ma alhamdulillah. Amma lokacin da ka ce ni ne ka fita, kai waye? Fal yanzur al insanu mimma khuliq. Ba mamaki a kusa da kai ma wani din ya fi ka wannan abin yayi shiru. To mutane kullum mu daina, musamman mu da muke kiran kanmu injiniyoyi, masu kira din kenan, su sassauta abin, ba fil na wasa ba ne. Ka daina yaudaran kanka. Kuma duk abin da baka gwada ba, baka zama practical ka yi sa ba, ba practical ba ne, theory, to ka daina cacan baki a kai. Duk wani abin da za ka yi practical kuma baya yiwuwa sai da kayan aiki. Mu kuma ko ba mu da kuɗi ko ba ma son cire kuɗi, Imam Ali radiyallahu anhu yake cewa abin da ba zai ka samu ilimi ba sai da shi akwai bulga. Baka da hanyar samun kuɗi ba zai yi ba. Kana buƙatar instrument, kana buƙatar waye, kana buƙatar machines kala kala, kana buƙatar mitoci, kana buƙatar component ɗin da shi kaɗai zai ma abu biyar goma. To irin wannan in ba ka da shi ba zai yi ba. Bature ma da kayan aiki yake ta tunƙaho. Sannan kuma duk inda ka samu irin wannan abin ko kaɗan ne, wato alhikmatu dalatul mumin aina wajadaha iltakata, ka ɗauke shi ko a wajen waye, duk ƙarancin sa ɗin ka ɗauki wannan abin ka aje ka sa a jikanka. To amma ka tsaya kana cacan baki, ni ne waye, injiniya kaza da na yi kaza, wallahi kana yaudaran kanka, kuma daga ƙarshe za ka zo ka ji kunya. Ya kamata mu gyara. Ba wa'azi muka zo yi ba, amma dai irin yanayin kurakuren mu da masu wannan aikin suke yi. To saboda haka Ultrasonic irin kayan zamanin yanzu ana amfani da shi sosai a wajeje masu yawa ake amfani da ultrasonic. To amma a taƙaice, menene ultrasonic? Ya kamata dai mu tsaya a nan. Idan muka zo gaba ko a darasin gaba, za mu ɗauki ultrasonic. An ultrasonic is an instrument that measures the distance to an object using ultrasonic sound waves. An ultrasonic sensor uses a transducer to send and receive ultrasonic pulses that relay back information about an object's proximity. Kaga wannan shine menene ultrasonic. Ultrasonic ɗin nan ba wani abu ba ne, shi wani kayan awu ne ko kuma wani irin sensor ne da yake iya aunawa ya nuna maka tsakanin distance na abu, tsakanin nisan abu. Zaka gan an sa shi a jikin wani abu, misali kamar yadda na faɗa maganar da ya kama zuwa ga wancan yaron na Kano da ya yi abin nan akan Google ɗin nan. To zaka ga in ka sa yana nuna ma distance. Ba wai kamar yadda na ji wata ran ko abin nan ma, hatta a media ana kurara abin, idan mutum yi wannan din, yaron ya kirkiri wani abu wanda zai mayar da mutumin da bai da ido ma ya zama kamar da mai ido duk ɗaya ne, ko ba jagora zai je ko ina. A'a jama'a, duk abin da baka sani ba ka daina kururuta abin. Man takallama fi gairi fanni ajabil ajaib. Wanda yake kusa da kai ko wanda yake sauraron ka zai ma dariya. Shi yana nuna kusanci ne tsakanin abin da wannan radiation na abin nan din da kuma object da yake gabansa. Dukkan wani abu mai jiki idan ya je sensing din kuma gwargwadon ƙarfin wannan ultrasound din da kuma wato yadda aka seta shi da kuma yadda aka yi sa da girmansa. In ya ji abu kamar katako a gabansa ko kamar jiki ko kamar itace ko moto, sai ya ji, sai ya kunna wuta gwargwadon abin da kai, ko ya yi alarm, ya yi wani buza ko ma mai abin da ka sa shi, sai ya nuna ma shi ya ji wani abu. To amma in ya ga rami ba, zai nuna ma? Kaga ba zai nuna ma ba. Sannan kuma object din ma in yana nesa da sensing nasa, ba zai nuna ba. To don haka kuskure ne a ce wani ya kirkiri abin nan din da makaho ko bai da ido zai amfani da shi ya je ko ina kaza. Yanzu aka kawo makaho aka bashi ya je mutu fa, kai ka kashe mutane fa, kai ka je ka kashe mutane. Yanzu mota yana zuwa a nesa, tsakanin su akwai mita 1 ma, kai a mita 1 zai iya wannan. A ce a tsakaninsa da motan da yake tsakaninsa akwai mita 10, zai nuna masa? Kaga ba zai nuna masa ba. A take fita a wani kwana zai nuna? A gabansa akwai rami zai nuna? To mu dinga amfani da waƙiya, jama'a. To shi ultrasonic yana nuna maka distance da yake tsakanin ultrasonic da kuma menene, da kuma wato object din, abin da yake gabansa, ta yin amfani da ultrasound wave. Akwai wani kaɗi wanda za mu gani a gaba, ido baya kallo, shine yake fitarwa. An ultrasonic sensors uses a transducer, yana amfani da transducer, shi ma kamar sensor ne, to send and receive. Zai tura sako na wannan wave din, zan kuma zai iya karɓa a wani waje a jikin wani abu. Receive ultrasonic pulses, shi kuma sai ya karɓi ultrasonic pulses din a jikin abin da ya gani din, da relay back information about an object proximity. Sai ya nufa, sai ya maka bayani akan cewa object din da yake gaban ka fa yana kusa da kai. Wani abu ma sai ya zo kusa da jikinka tukuna zai iya reading ya nuna maka. In na duka ne ya dake ka, in na kashewa ne ya kashe ka. To muka zo darasi na gaba, insha Allah za mu faɗaɗa magana. Sensor nan yana da amfani sosai, amma jama'a, yadda muke kururuta shi da yadda muke faɗan wasu abubuwa, ya ku injiniyoyi wanda kuke kiran kanku injiniyoyi, in za ku yi irin wannan abun ku dinga amfani da waƙiya ta yadda aka zo aka ce zo kai za ka yi. Idan aka ce ka yi bayani za ka yi ba kame kame. Idan aka ce ka gwada abin da ka faɗa, duk abin da ka faɗa shin yana yi, ya zama wannan shine engineering. Amma da ka zo ka faɗi abun, aka ce ka zo ka yi ko aka ce ka zo ka gwada, ya zama kana kame kame, ko kuma in kai cikin abin da ka faɗa 10 ba samu biyar a jiki ba, to bulala ya kamata a yi maka, saboda ka zama quack engineer kuma kana son ka kashe mutane. Ai kamar likita ne. Annabi ya ce duk wanda bai kware a likitanci ba, sai ya zo ya nuna kansa shi likita ne, sai ya ɗauki wani lab coat ya saka a jikinsa, ya ɗauki wani stethoscope ya sa a kunnensa ko ya ɗaura wuya, mutane ba su sani ba, ya zo ya maka musu allura, ya ba su maganin da ba shi ne ba, ido ya lalace, kafa, hannu, kaza, aka yi mutuwa. Annabi ya ce fa huwa damin, a kama shi domin shi ya kashe mutum, shi ya yi kaza. Dole sai ka kure abin practically kana yi, ka yi amfani. Shi yasa bature komai sai ya gwada, sai ya gwada kafin ya ba wa mutane ko ya faɗa wa duniya. Saboda haka mu kiyaye, musamman kuma wanda yake tunkahon musulunci. To kai kana da tsari, Kar ka yi abu da ka haka. Wassalamu alaikum. Muka zo darasi insha Allah na biyar, za mu yi magana akan wannan sensor mai amfani sosai. Kar ku manta ku yi sharing ga mabukata, sannan kuma wanda bai yi subscribing ba ya je yi. In Allah ya haɗa mu a darasi na biyar za mu ci gaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu.